إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka wanda tashar Wisal Hausa TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Wannan shiri namu wanda yake magana akan alamomin tashin alkiyama. Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, muna kan gaban ƙarshe ne cikin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci alamomin tashin alkiyama guda uku a cikin hadisi ɗaya. Na yi dogon bayani akan alama ta farko, wato ita ce alfasha da watsuwanta a cikin mutane. Na yi dogon bayani akan alama ta biyu, wato yanke zumunci. Yaushe ne ake yanke zumunci, menene zai haɗa zumunci domin mu tsira? Sa'an nan kuma alama ta ƙarshe akan ta muke magana, wato ita ce munana maƙwabtaka. Munana maƙwabtaka, na yi bayani mai tsawo akan munana maƙwabtaka da nau'i nau'i na munana maƙwabtaka. Idan ba a manta ba, ina kan bayani ne akan wani nau'i na muna maƙwabtaka wanda shi ma ba shi da kyau, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnunmu game da muna maƙwabtaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, yake ce ma Abu Dhar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Abu Dhar wasiya cewa idan ya dafa nama ya cika ma roman ruwa sabidda ya kai ma, ko kuma idan ya gama ya ɗiban ma wato makwabtan shi, ya san musu daga cikin abin da ya dafa. A wata riwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abadar, idza tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Ya ce idan ka dafa wato nama ko kuma wani abu mai romo, ka cika ma roman ruwa ka ba makwabtanka, wannan kai musu kyauta su ma su ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito da Ibn Abi Shaiba da Bazzar, kuma hadisin nan Malam Ahmad Shakir ya inganta shi a cikin tahqiqin shi na Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuma ahlu arasatin asbaha fihim imru'un ja'i' faqad bari'at minhum dhimmatullah. Ayyuma ahlu arasatin asbaha fihim imru'un ja'i'un faqad bari'at minhum dhimmatullah. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce duka wa'insu mutane wanda suka wayi gari a wani wuri, wato mutanen wata farfajiya, mutanen wata unguwa, mutanen wani wuri suna tare, amma ɗaya daga cikinsu ya kwana yana jin yunwa, ba shi da abin da zai ci, kuma ba su bincike shi sun ji cewa me ya hana shi cin abinci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadithi ya ce ba ruwan Allah da su, bari at minhum dhimmatullah, ba ruwan Allah da su. Haɗari ne babba, kai ka kwana a ƙoshi, maƙwabcinka kuma ya kwana yana jin yunwa. Allah tabaraka wa ta'ala zai kasance ba ruwan shi da kai. Idan ko Allah ya kasance ba ruwan mutum da mutum, wato idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance ba ruwan shi da mutum, lallai mutum ya shiga cikin haɗari babba. Allah ya kiyashe mu. Al-Imam Shafi'i a wani magana ko kuma a wata magana tashi mai hikima yana cewa, idza sabbani nadhlun tazayattu rif'atan wala aiba illa an akuna musabibu walau annama nafsi alayya azizatun walau lam takun nafsi alayya azizatan lamakkantuha min kulli nadhlin tuharibu walau annani as'a li naf'i Wajadtani kathira tawani lilladhi ana talibu walakinani as'a li anfa'a sahibi wa 'arun 'ala ash-shaj'ani wa 'arun 'ala ash-shab'ani in ja'a sahibu. Imam Shafi ya ce idan sabbani nadhlun tazayattu rifatan, idan walakantaccen mutum ya zo ya zazzage ni ba zan amsa mishi ba, zan yi banza da shi ne, yin haka zai ƙara min girma. Wala aiba illa an akuna musabibu, ya ce babban aibu shine ya kasance ya zage ni in rama in zage shi, wannan aibu ne babban kaskanci ne. Ya ce walau lam takun nafsi alayya azizatan, ya ce da badin zuciyata tana da girma a wurina ba, lamakantuha min kulli nadlin tuharibu, da na ɗora ta akan kowane wulakantaccen mutum da ya zo yana zagina mai kace-kace da shi. Ya ce walau annani as'a li naf'i wajadtani kathirat tawani lilladhi ana talibu, ya ce da ina kai kawo ina fafutuka saboda kawai karuwan karan kaina ne, da za ka same ni ina da kasala akan abin da nake nema. Sai ce walakinani as'a li anfa'a sahibi, ya ce sai dai ni ina fafutuka ne, ina kaiwa da komowa ne domin wato abokina ko abokin zamana ya ƙaru, in ƙarar da wato in amfane shi, in amfani abokina, in amfani makocina. Ya ce wa arun ala shab'an in ja a sahibu, ya ce abin kunya ne kai ka kwana a ƙoshi, ɗan uwanka, abokinka, makwabcinka yana jin yunwa, ka yi ƙaton abin kunya. Larabawa sun kasance suna yaban mutum mai kulawa da makwabcin shi, mai kulawa da abokin makwabcin shi, kuma na suna zargin wanda baya kulawa da makwabcin shi. Wani miskinu Darimi yana cewa nari wa narul jari wahidatun wal ihi qalbi tanzilul qidru. Yace nari wa narul jari wahidatun, wutan girkin gidana da wutan girkin gidan makwabcina wahidatun ƙwaya ɗaya ce, wuta ɗaya muke kunnawa da ni da makwabcina. Wa ilaihi qabli tanzilul qidru, kuma tukunyan abincin in ta sauka a gidan shi take fara sauka tukuna kafin a kawo ta gidana, wato sai ya ci abinci ya ƙoshi kafin ne in ci. Hatimu Ta'i shi kuma yana cewa ayabnata Abdullahi wa ibnata Malikin wa yabnata Dhil Burdaini wal Farsi wal Wurdi, idza ma amilti zada faltamisi lahu akilan fa inni lastu akilahu wahdi, akhan tariqan aw jara baitin fa innani akhafu madammat al ahadith min ba'di, wa kayfa yusighu al mar zadan wa jaruhu khafifu al mi'a badi al khasasati wal juhdi. Yana kiran matan shi, dama kun san ba su cika kiran matansu da sunansu ƙarara ba, sai dai su kira su da sunayen 'ya'yansu, ya uwar wanci, ya uwar wane, ya maman wane. Ya ce ya yabnata Abdullahi wa ibnata Malikin, yana kiran su su biyu, yar Abdullahi da yar Maliku, yabnata Dilburdani wal Farsi wal Wurdi. Yana kiran ɗaya matan tashi ta uku, ya ce idan ma amilti zada faltamisi lahu akilan, idan kika yi abinci to ki nemo wani wanda za mu ci tare, fa inni lastu akilahu wahdi, ya ce ba zan taɓa cin abincin da kika girka ni kaɗai ba. Akan ki nemo wani ɗan uwa mu ci abincin tare da shi, tsariƙan wanda yake kwankwasa ƙofa ko wanda ya zo cikin dare yana neman abin da zai ci, a gayyato shi mu ci abinci. Au jara baitin, ko kuma makwabcina wanda ga gidana ga gidan shi, a kira shi mu ci abinci. Fa innani akhafu madammatil ahadith min ba'di, ya ce ina gudun abin kunya bayan na mutu a ce makwabtana suna kwana da yunwa. Yace wai kaifa yasigul mar'u zadan wa jaruhu khafifal mi'a, ya ce ya ne mutum zai ji daɗin cin abinci har abincin ya wuce ta maƙogwaron shi salin alin, babu tashin hankali, babu damuwa, alhali makwabcin shi khafifal mi'a, alhali makwabcin shi khafiful mi'a, wato tumbin makwabcin shi ba komi a ciki, ba abinci, badil khasasati wal juhdi, bukatan shi ta fito fili, yana cikin wahala, makwabcinka yana cikin wahala, yana cikin buƙata, kai kuma ka ci abinci lami lafiya, baka cikin tashin hankali da damuwan cewa makwabcinka bai ci ba. Wannan ba halin mutanen kirki ba ne.
Allah ya gyara mana. Daga cikin alamomin tashin alƙiyama wanda suka shafi munan maƙwabtaka shine qillatu tahadi bainal jiran. Tsakanin makwabta ya kasance akwai ƙarancin kyauta, ko da ba buƙata, saboda tahadu tahabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi kyauta za ku so juna. Kyauta mabuɗin soyayya ce. Kyauta tana ƙara soyayya. Kyauta tana ƙaryata zace-zace marasu kyau. Idan kana mutum zato ko mutum yana maka zato mara kyau cewa kai ba mutumin kirki ba ne, kai halinka kaza, kai halinka kaza, kai halinka kaza, kana mishi kyauta zai manta, zai cire wannan mugun zaton a cikin zuciyan shi. Yana jin haushinka, yana jin haushinka, yana ganin baka kyautawa, ka ringa mishi kyauta, za ku dawo ku daidaita. Wani malami ce innal hadiyatu hulwatun ka sihri tajtadibul quluba. Yace kaga kyauta tana da daɗi. Kyauta yadda ka san sihiri ne, tana jawo zukatan mutane. Wa tunil ba'ida min anil hawa, duk wanda kuka yi nisa da shi baya son ka, sai ta matso da shi. In dai kana mishi kyauta sai ta kyausan ta matso da shi. Hatta tusayyirahu qariban, har sai ta mai da shi na kusa da kai, ta mai da shi masoyanka. Wa tu'idu muddaghin al-adawati, wa tu'idu muddaghin al-adawati ba'da bighdatihi habiban. Wanda yake kinka baya son ka, yana da kaifin gaba da gaunin gaba a cikin zuciyar shi game da kai, sai ta mai da shi masoyinka. Hatta tanfi sakhimata an dawi shahna wa tamtahiqu dhunuba, ta kawar da dattin da ke cikin zukata da ƙiyayyen da ke cikin zukatan mutane. Kuma kyauta takan yi sanadiyyan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe ma mutum zunubansa. Saboda haka idan ka tashi kyauta ka ba makwabtanka, ko makwabtan naka suna da yawa, amma wanda ya fi kusa da kai. Kana da abin da bai wuce na mutum uku ba, kana son kai kyauta, makwabtanka sun kai mutum 10 ko sun kai mutum 20, to su wanne ne suka fi kusa da kai sosai? Su da su za ka fara har abin ya kai zuwa ga wanda suke da nisa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, inna li jaraini, ina da makwabta guda biyu, ayyuhuma uhdi, ina da abin kyauta amma ƙwaya ɗaya ne, wa zan ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ila aqrabihima minki baban, wanda kuka fi kusa da ƙofa, wanda kofan shi ya fi kusa da kofanki, shi zaki ba kyauta, shi zaki ba kyauta. Hanan hadithin ingantacce na Imam Bukhari ya rawaito shi. Al-Imam Ibn Hajar ya ce wa qawlihi aqrabuhuma ay ashadduhuma qurban, wanda ya fi kusa da kai shi zaka ba kyauta, wanda ya fi gidan shi ya fi kusa da gidanka, in ka tashi kyauta shi zaka ba. Daga cikin nau'o'a na muna da maƙwabtaka, wanda kuma alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama, akwai girman kai wurin karɓan kyauta. An baka kyauta, a maimakon ka karɓa, kai ka rena wanda ya baka kyautan ko ka rena abin da ya baka, sai ka yi girman kai. Koko kana da abin da za ka bayar, amma kai a wurinka ko a ganinka ba wani abu ne mai girma ba, sai ka rena ka ce kai ba zan bayar ba. Sai shaiɗan ya ta sawwara maka a cikin zuciya cewa kada ka bashi wannan, ai abin yayi kaɗan, kamar ka bai kamata a ce ka yi irin wannan kyautan ba, ka bari sai ka samu dukiya, sai ka samu dama tukuna sai ka yi kyautan sosai. Idan kuma ka samu daman sai ya mantar da kai. Dama Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan shine yake muku alƙawarin talauci, ya ce idan ka bayar za ka yi talauci, kuma yana umurtan ku da ruwa, alfasha. Wa'insu malaman suka ce ruwa, ko kuma yana umurtan ku da alfasha. Saboda haka idan ka tashi ba da kyauta, karkare na abin da za ka ba da kyautan shi, sa'an nan shi ma wanda ka ba ɗin kar ya rena abin da aka ba shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadithin da al'imam Muslim ya rawaito, annabi yake cewa: ya nisa al-mu'minat, la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsinu shatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku matan mummunai, ya ku mummunai mata, la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsinu shatin. Kada makwabciya ta walakanta wato kyautan makwabciyanta ko da kuwa firsinu shatin. Malamai suka ce firsin shine ƙashi wanda ba nama sosai. Wasu malaman suka ce firsin ainihi kofato ne, ko da kofatan akuya makwabciyanki ta ɗauko ta baki, ta dafa ganda, ta ɗauko ƙafar akuya ko kofatan akuyan ma a cikin gandan ta ɗauko ta baki, karki rena, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ki karɓa. A'a, ko ke ce kike da abin da zaki bayar na kyauta, ko da ko bai wuce kofatan akuya ba, ki ɗauka ki bayar, kar ki rena, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sabida komin ƙanƙantan abin da ka bayar, Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta maka lada. Sa'an nan kuma duk aikin da ka yi, komin ƙanƙantan shi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai aje maka shi a ran tashi alƙiyama, kuma za ka gan shi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aiki komin ƙanƙantansa, ko da daidai da ƙwayar komayya ne na alkhairi, zai ga wannan aikin ran tashin alƙiyama, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo mishi. Sa'an nan a wani hadithi manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron wuta, ku nemi kariyar Allah Tabaraka wa ta'ala daga wuta, ko da ko daga tsagin dabino ne. Kana da dabino ƙwaya ɗaya, abokinka, makwabcinka, ɗan uwanka, ka tsaga ka bashi, komin kankantan shi. Misali annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, komin kankantan abin da zaka bayar, kar ka ji kunyan bayarwa, kuma kada ka ce wannan yayi kaɗan ba zan bayar ba. Kai kuma da aka ba, kar ka raina, ka ce ni saboda tsabar rashin mutunci ni ne zai ba abu kaza, bai gane cewa na fi ƙarfin abu kaza ba. A'a, kyauta kyauta ce ta soyayya, ba kyauta ta wulakanci ba ne. Ka karɓa, ka yi addu'an alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bashi lada, kai ma ya baka. Daga cikin nau'u'a na munan maƙwabtaka akwai qillatu tanasuh bainal jiran, akwai ƙarancin nasiha da faɗin gaskiya ko wa'azi tsakanin makwabta. Maƙocinka ka gan shi yana aiki na kuskure, baya kan daidai, ka ƙyale shi akan kuskuren shi. Idan ai magana ya ce rabi da shi, kabari na daban, kabarin shi daban, kabarin shi daban, nawa daban, ina ruwana da shi? A'a, kabarin shi daban, naka daban, amma yana da haƙƙi a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Muslim ya ce: addinin nasiha, addinin nasiha, addinin nasiha. Ya faɗi haka sau uku. Addinin musulunci ga kaf ɗin shi ba wani abu ne face nasiha. Addinin musulunci ga kaf ɗinsa ba wani abu ne face nasiha. Sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce: liman ya Rasulullah? To wa za a yi ma nasiha? Nasihan ga wane ya annabin Allah? Sai ce: lillahi wa likitabihi wa rasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. In ka tashi nasiha ga Allah ne da littafin Allah da manzon Allah kuma da a'immatul muslimin, shugabannin musulmi, su ma ana musu nasiha, wa ammatihim, da kuma gama garin musulmi. Ya ce mece ce nasiha ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Nasiha ga Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce ka bautata mishi da ikhlasi. Duk ibadan da za ka yi, ka yi ka nufe shi da wannan aikin shi kadai ba tare da wani ba. Ka tabbatar mishi abin da ya tabbatar ma kanshi da shi na sunaye da siffofi. Ka kore mishi abin da ya kore ma kanshi na tawaya da na ƙasa. Annabi sallallahu littafin Allah kuma, nasiha ga littafin Allah, ka rinka karatun shi, ka rinka karatun Qur'ani.
Kuma kana neman fassarar shi da ma'anar shi. Kada ka sake ka shiga cikin wa'inda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai karansa a wurin Allah. Wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjuran. Annabin Allah ya ce, ya Allah, ya Ubangiji, lalle mutane na sun ɗauki wannan alƙur'anin abin ƙauracewa. A'a, kar ka zama mai ƙaurace ma alƙur'ani. Ka zama kana karatun ƙur'ani komin ƙanƙantan abin nan, wato makta da za ka karanta na ƙur'ani ka karanta. Duk shagulgulanka, duk al'amuranka, ka ware ma kanka wani lokaci ka rinka karatun ƙur'ani. Kuma idan ka tashi ware lokacin, ka ware lokacin cikin mafi tsadan lokutanka, ka karanta ƙur'ani mai girma, ka karanta littafin Allah, ka nemi ma'anonin shi, sanin meye ma'anonin ƙur'ani. Sannan kuma ka yi aiki da ƙur'ani. In ya ce ka yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka bari. Wannan shine nasiha ga Alƙur'ani mai girma. Nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka yi mishi biyayya idan ya maka umarni, idan ya maka hani kuma ka hannu, idan ya ba da labari ka gaskata. Sa'an nan kuma kada ka bautata wa Allah da wani abu sai da abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya shar'anta. Wannan shine nasiha ga annabi sallallahu alaihi wasallama. An mun ishara ya kamata in tafi hutun rabin lokaci, ban gama bayani a wannan akan wannan al'amarin ba. A dakace mu, Allah ya da sai mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu tashi, za mu fara daga inda muka tsaya. A dakace mu.